Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yaɗin mage kashi na shida. ‘Ya'ya mata ana bin su waiwa dabbobi ana yi musu fyaɗe. Kun san adadin yaran da suka rasa ahalinsu, amma duk ba wannan ne a gabanmu ba. Mun fi mai da hankali a kan social media. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Gaskiya Ma'aruf, dambu in ya yi yawa baya jin mai. Mu kaɗai ba zai yiwu mu kawar da wannan ba, saboda wallahi ba mu da kishin kai. Kana ɗauko fayil ɗin nan za ka ga tsoro ya hana mutanenmu magana. Wasu ma za su zare jiki su je su faɗa, ka ga a bi mu har gida a kashe mu, domin da ɗan gari akan ci gari. Ko ta hanyar sadarwa ita kaɗai wallahi sai mun gano masu ta'asar nan, amma ba wannan ne a gabanmu ba. Ɗalibai ba su da kwanciyar hankali. Kowane lokaci za a iya zuwa a far musu. Ajiyar zuciya Ma'aruf yayi ya ce, tabbas ni ma na yi tunanin haka, amma barista, rai ɗaya ne, sannan ni na yarda a mutu al'umma su rayu cikin jin daɗi da salama. Komai ya yi tsada. Yau gwamnati ta ga dama wallahi za ta daidaita farashin 'yan kasuwa. Akwai abinci ba wai babu ba. Daga nan fita ake da shi Turai. Don me ba za a daidaita farashinmu ba ya zama kai ɗaya? Mu sauƙaƙa wa al'ummar musulmi. Ka ga man fetur muna da shi, hatta gwal muna da shi. Kayan masarufi duk ƙasarmu Arewa na da shi. To menene matsalar tattalin arzikinmu ya hana komai saukowa? Dariya Barista Kamal yayi ya ce, "Gwarzo jarumi, yanayin ƙarfin gwiwarka yana kama da na Afif." Murmushi ya saki ya ce, "Tabbas shi ma gwarzon namiji ne, ya tsaya tsayin daka ya ƙwato wa ƙasarsa 'yanci, ya tarwatsa azzalumai, ya binciko asirin maƙiya Allah." Dariya Barista Kamal yayi ya ce, "Abin mamaki shine mu fa muke ba wasu ƙasashen wutar lantarki, amma mu ba mu da tsayayyen wuta, duk wani jin daɗi na talaka ƙarewa yake." Tissue ya ɗauko ya zaro ya goge fuskarsa ya ce, "Yanzu akwai kwafi na shari'a a cikin nan." Wani fayil ya buɗe, briefcase ɗinsa ya zaro ya ce, "Ka ga, gara da ka yi tambayar nan namijin duniya, ba ka dariya sai hamma, kana lura da komai, ka iya." Ya ce, "Barista Kamal kenan, ƙasar nan sai da haka. Gobe ma zan yi tafiya zuwa Turkiyya." Tashi ya ce, "Safe journey, sai mun yi waya." Ma'aruf ya ce, "Amin, okay, thanks." Buɗe ƙofa ya fita. Aiki ya ci gaba da yi, bai yi zato ba sai wajen ƙarfe 2 ya tashi, fitowa ya kai ka rantse safiya ce. Wayar shi ta yi ringing, ɗauka ya yi ba tare da ya yi magana ba ya yi shiru. Sa'id ya ce, "Hi rich man, kar ka fito, bayanai sun nuna yanzu kamfaninka da kake ciki akwai wasu mutane jiran fitowarka suke, amma kar ka damu, yanzu zan yi maganin matsalar insha Allah." Ai ƙarar harbi ya ji, da sauri ya ja da baya ya shiga cikin kamfanin. Sauke wayar yayi, to wai duk wanda ya ce zai magance matsalar cin hanci da rashawa yana cikin matsala? Ransa ne ya ɓaci ya shiga cikin ofis ɗinsa. Wata system ɗinsa ya ɗauko, sai da ya buɗe wani box ya danna password sannan ta buɗe. Wani flash ya ɗauko ya zura, danne-danne ya shiga yi, ransa a ɓace yake. Lokaci ya yi da al'ummar ƙasa za ta san ko wane ne shi, yau zai fasa ƙwai. Sakin bidiyo ya yi ya rufe, lumshe ido ya yi, wasu siraran hawaye suka zubo mai. Tabbas wannan shine dalilin da ya sa ya shiga jarida. Jinin Mahmud ba zai tafi a banza ba. Duk wani abu da ya zama silarsa ne, komai ya zama Mahmud ne sanadi. Tun da aka zo aka yi sallama da shi har yau ba a san inda yake ba. Binciken da ya yi ya gano an kashe shi. Wayarsa ce ta yi ruri, private number ce ta kira shi, bai ɗauka ba. An kira ya fi sau 100. Can sai ya ga text message kamar haka. Wato kai baka ji ko? Mun gargaɗe ka akan kar ka saki sai da ka saki ko? To wallahi ka saki jinin ƙanwarka Suhailat, yau za mu shanye mata jini. Da sauri ya miƙe, wayar Barista Kamal ya gani, da sauri ya ɗauka ya ce, "Ga Suhailat a gona. Na ga ta fito daga makaranta tana gudu, so na ɗauke ta tana gun Mamiyo, wato mahaifiyarsa. Kar ka damu da duk text message ɗin da za a turo maka, insha Allahu ba za su yi nasara ba." Hamdala yayi ya ce, "Okay, thanks." Kashe wayar yayi.
Tun dare fusatattun matasa suka kewaye gidan Honorable Kabir za su ƙona shi, ashe da sa hannunsu aka sace musu 'ya'ya. Jami'an tsaro suka yi dirar mikiya suka fito da shi domin a yi bincike kafin su zartar da hukunci. Iya gyara Samha na sha ta yi kyau, kyawunta ya ƙara fitowa. Abba ma ya dawo daga gun aiki. Sosai ya ji daɗin yadda ya ga 'yar tasa tana samun kulawa. Abin da ya ƙara faranta mai, jin an kama Kabiru sosai yake cikin nishaɗi. Ko ba komai za a yi maganin zaluncinsa. Samha kuwa hankalinta ya tashi, yau kwana 4 kenan tana buga layin Ma'aruf amma a kashe. Gashi tunda ta zo bai taɓa zuwa ba. Kwanciya ta ta rungume filo. Sallamar Nuratu ta ji da sauri ta fito, dama abokiyar shawara take nema ta ce, Anty Salma ba ta nan sai ni kaɗai. Dariya Nuratu ta saki ta ce, a'a ka ga amarya jiki duk ya ɗau harami. Kunya ce ta kama ta ce, shigo. Shigowa ta yi ta zauna ta ce, kya gama ɗinki washe garin da aka yi ki zaki mana bayani. Zumburo baki ta ce, wallahi ku kun wani dame ni da magana ɗaya, haba ni wallahi ba na son irin wannan zancen. Dariya Nuratu ta yi ta ce, ni ko ya zo nan yaushe ya ce miki za a kawo lefenki? Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsunta ta ce, wallahi bai zo ba. In na buga lambarsa ba ta yi, na rasa yadda zan yi. Allah ya sa lafiya. Wayar mu ta ƙarshe ya ce ya tafi Lagos. Shiru Nuratu sai tana nazari sannan ta ce, to Allah ya sa lafiya dai. Gaskiya haka kurum ba zai ƙi zuwa ba. Hamziya ce ta shigo yawa an je hota ta dinga kwashewa da dariya ita da Surayya ta ce, ka ga amaryar Ma'aruf mai adaidaita sahu. Yaushe za a kawo lefen naki ne? Ko ba kuɗin da zai miki? Baƙin ciki ne ya ishi Samha ta ce, ina ruwanki, in ma bai kawo ba wallahi yanzu daidai nake da ke, ba zan taɓa raga miki ba. Ke a naki dabbancin kuɗi shine so, shi yasa gashi nan babu mashinshini babu tsayayye sai 'yan yaudara 'yan ƙarya. Nuratu ce ta tashi ta ce, wallahi kuka yi yunƙurin taɓa ta sai na buga yarinya da ƙasa. Wallahi yau ba inna sai na yi wa yarinya targaɗe. Sanin halin Nuratu ba ta da sauƙi ko kaɗan in aka taɓo ta yasa Hamziya ta ce, awo Allah ko ga mu lusaraye ba mu da hannun ramawa. Ai ba ƙarya aka faɗa ba. Ba da yana da niyyar kawo lefen da tun sati 2 da suka wuce ya kawo. Yanzu ba maganar lefe ba, ba wanda ya san inda za a kai ta, tsiya auren talaka kenan banzaye. Hijabi Nuratu ta cire ta ce, wallahi kika ƙara cewa ta sai na yi ƙasa-ƙasa da ke. Ina ruwanki? Ai wannan ba damuwarki ba ce, insha Allahu sai Allah ya shayar da ke mamaki. Anti Salma ce ta shigo hannunta riƙe da na Anwar ta ce, a'a lafiya na gan kun yi cirko-cirko. Zama Nuratu ta yi ta ce, wallahi wa'annan ba su da mutunci. Nan ta kwashe komai ta faɗa mata. Duban su Anti Salma ta ce, yanzu abin da kuka yi ya dace? Samha ‘yar uwarku ce, duk wani abu da ya shafi Samha ai ku ya shafa, uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba. Za ku so ku ga Samha ta shiga wani hali ne? Sarayya ta ce, tab, ai ni wannan shine farin ciki na. Suka sa ƙafa suka fice. Dafe kanta Anti Salma ta tana zaune. Ajiye Anwar ta ta haɗa mai kayan wasa. Samha ma zama ta. Anti Salma ta ce, Samha Allah ya fitar da mu kunya. Wallahi ko bacci bana iyawa, Allah ya kawo mana ɗauki. Tun wayar da kuka yi da shi yana Lagos ba ku ƙara waya ba ko? Wani ƙunci ne ya mamaye ta ta ce, wallahi ba mu ƙara ba. Na yarda da ƙaddara, komai muƙaddari ne Anti Salma. In na ce zan sa ma kaina damuwa a raina zan haɗu da wani ciwon ne. Ke ma ki cire komai, Allah na tare da mu. Kai Anti Salma ta jinjina ta ce, wallahi haka ne Samha, Allah ya kawo mana mafita. Amin dukkansu suka ce. Inna Zulai ce a kwance a soro sai fifita take yi, yayin da Baba Hajara ke ta suyar wainanta. Da yake ta dawo da yi a nan ɗin ma ba laifi tana samun masu siye amma ba kamar can ba. Takaici ne ya ishi Inna Zulai, kullum tare suke zama suya, tana ganin ta fito ita ma za ta fito, amma daidai da albasa ba ta taɓa bata ba. Wata shewa ta ji an saki, da sauri ta tashi cikin sauri Baba Hajara ta ce, hi huhu sai ni uwar ɗakin gagararru, sai yau kuka tuna da ni. Ɗan kuka ne ya gyara tsayuwarsa ya ce, ya san kwalawa ne suka yi ram da mu har su zito ba wanda suka ƙyale. Tashi Inna ce ta dafa ƙirji ta ce, subhanallahi zinari matar Isma'ila ku fito, wato dama tsohuwar kilaki Sule ya auro uwar 'yan daba, na shiga uku ne Zulai. Ashe shi ya sa ran nan aka naɗa mata duka, wayyo Allah na, ina kuke shegu, kuna ji na kun yi min shiru sai an yi min illa. Cikin sauri suka fito, saroro suka yi ganin Baba Hajara da abokananta.
Ganin sun yi shiru Inna Zulai ta ƙara fyace majina. Wallahi wataran sai Ubangiji ya kama ki ya miki babbakar tsire. ‘Yan durin uwa, kuna ji na kun tsaya kuna kallo na, ku ɗauko taɓare ku girbe musu kai. Ɗan kuka ya ce, kan uwa kai yasa, yasin suka sake suka taɓa mu sai mun sheme ku. Mu da ba shukoki ba ina za a girbe mana kai. Ke na lura unguwar zomanki ba ta gasa miki baki ba. To ni yau ɗan kuka gagararre zan gasa miki baki, jarbabbiyar tsohuwa kawai. Jagwal ne ya cije baki ya ce, Yasin wata a cikin ku ƙaddara ta sa ta taɓa mu sai mun cire mata hanji. Ya fito da wata wuƙa kai ka ce kura ce wadda ake ciro guga da ita a rijiya. Ganin irin makaman da suke hannunsu. Doka tsalle Inna Zulai ta yi sai ga ta a kusa da kaskon tuyar Baba Hajara. Ganin waina tana ƙoƙarin ƙonewa yawunta ne ya tsinke, ta sa hannu ta juya. Ta zuba a faranti jikinta na rawa ta shige cikin gida ta ce, "Ke Zinarin matar Ismaila, ku yi saurin ku zuba musu wutar girkin nan tun kafin su naɗe muku hanji, ku ƙona su, ni dai na yi nan, ina da marayu kar su ƙara zama marayu, gara ku uban 'ya'yanku suna raye ni fa ya mutu." Gani ita da ta kira su ta gudu su ma suka gudu da sauri. Dariya ɗan kuka suka yi, gurin da Inna Zulai ta tashi nan suka zauna suna ta hirarsu da shewa. Ranar yini suka yi a gidan nan ba mai shiga ba mai fita. Sai da kawu Isa ya dawo daga kasuwa ya yi sare-sarensa na kayan shago ya kore su. Abuja. Wani irin tashin hankali Raƙiba take ciki, don ko fitowa ba ta yi tunda ta ji Ma'aruf zai yi aure. Barin da ta ga lefen nasa. Ita kuwa Nazifa tana ƙoƙarin danne zuciyarta ana komai kowace sabga da ita, amma ita kaɗai ta san irin takaicin da take ba ita ta aure shi ba. Da sassafe kawu Inusa ya zo yana ta faɗa wai Ma'aruf ya raina su ko ɗaya bai zaɓa a cikin dangi ba, shi ne zai zo ya auro musu bare. Sosai Ammi take mamakin su. Daman Abbi kana nan ka ga ikon Allah, yau kai da 'ya'yanka da ake gudu don kar su zo su ci abinci yau su ake cewa don me ba su aura a dangi ba. Ƙasa ta yi da kanta ta share ƙwalla ta ce, Malam sai haƙuri, ka san aure nufi ne na Allah. Cikin harzuƙa ya ce, ai dama haka za ki ce, to wallahi ki faɗa masa tun wuri ya zo ya ƙara a dangi, don ba za mu lamunci haka ba. Ya san sarai ba ma son auren bare shi ne zai ɗauko mana bare. Tun jiya nake kiran layinsa amma a kashe saboda ya riga da ya raina ni baya ganin girman mu. To ta ce a fusace ya tashi ya fita yana ta sababi. Washe gari kuwa tun safe Amma take baƙi 'yan ganin lefen babban ɗan nata. Akwati ce har guda 24 wato dozin biyu. An kashe dukiya yawa kwaso su ake. Tana zaune ta ci atamfa super holland green color da adon fulawa blue black da army color. Ɗauri ta irin na zamani kusa da ita Suhaila ce da riga da wando. Waya take dannawa ta ce, Ammi kin ga gun da nake so in kama wa Big Bro ayi dinner. So nake fa a yi 2 weeks ana party. Amsar wayar ta ta ce, ya yi kyau, amma Suhaila ba kya ji ko ba ya ce baya so ba. Amsar wayar ta ta ce, yanzu za a yi bikin shi guda ba wani party tab wallahi ko ni da ƙawaye na zan yi. Su Hajiya Salima matar Kawu Inusa da matar Kawu Saminu yayyen mahaifinsu suka zo da yake su za su kai lefe. Daman tun ranar Juma'a Anty Zuwaira take ƙanwar Ami. Cikin fara'a da sakin fuska ta tarbe su sun ci sun sha sannan Barista Kamal da Manur suka ɗauke su zuwa airport har da Suhaila domin cewa ta sai ta je. Gunsu ɗaya da Barista Kamal a cikin jirgi, game take yi zuba mata ido Barista Kamal ya yi. Tabbas tun ranar da suka haɗu da ita da Richmond ya ji yana santa. Gashi ko lokacin da take gidansu ya so ya sami dama amma kash aiki ya taso mai dole ya tafi. Lura ta yi ana kallonta ta ɗago. Ranta ne ya ɓaci domin har ga Allah ba ta son kallo. Waskewa ya ce, ba ni nan baki, wata abokiyar aiki na ce tana so za a yi mata makeup satin gaba ne bikinta. Dakatawa ta yi da game ɗin da take ta ce, mu da za mu yi biki ina ni ina zuwa yi wa amarya makeup. Ta je shagona akwai waɗanda za su yi mata. Murmushi ya sakar mata ya ce, haka ne, amma wane shiri kike domin na so in mai wani abu amma ya ƙi. Duk da ga key ɗin mota nan da na baya a sa a lefe, amma duk da haka ina so in ɗauki nauyin party. Ganin ya taɓo mata inda yake mata ciwo ta ce, yauwa, wai jiya ya kira ni baya son bidi'a. Dariya Kamal ya ce, wato har yanzu Richman yana nan da halinsa. Suhaila ta ce, sai abin da ya ci gaba ma.
Dariya ya ce, "Amma ai a bikinmu za mu yi fa." Tsayawa ta yi da abin da take ta ce, "Kai da wa?" Wayarsa ya ɗauko ya ce, "Ba ni namban ki." Kamar ya asirce ta haka ta bashi. Kano. Cikin sauri Sagir ya fito har yana tuntuɓe. Mama da take tuƙin tuwo ta ce, "Sagir, lafiya kake sauri har kana ƙoƙarin faɗuwa?" Sagir ya ce, "Wallahi mama sauri nake, tun ɗazu abokanan tafiya ta ke jira na. Yau za a kai lefen ubangidana. To mu za mu ɗauka kayan daga airport mu kai su gidan su wacce zai aura." Tsayawa ta da tuƙin tuwon ta ce, "Gun aiki ka canza ne ban sani ba. Ashe gaskiyar Ni'ima ne da ta ce jiya ta ganka da wata mota mai numfashi, ina ka samo ta?" Dariya ya ce, "Mama, motar da ta gani da ita jiya to a jiya odar su ta sauka, da su za a kai lefen, kuma ba aiki na canza ba. A jiya Sama Arif ya yi min ƙarin girma na zama shugaban direbobi na kamfaninsa. Duk wani direba da zai ɗauki shinkafa sai da izini na." Tsaki ta ja ta ce, "Ni ba wannan na tambaye ka ba, wa zai yi?" Sagir ya ce, "Ma'aruf Jafar Jabir mana, wato Jeje." Cikin sauri Ni'ima ta ajiye wayar ta take danna ta ce, "Na shiga uku yayi shi kenan, wayyo Allah na. Wallahi Allah ya ɗora min son mutumin nan duk da ban taɓa ganin sa ba." Ba komai. Ai namiji mijin mace huɗu ne, na tara a gaba. Dariya Sagir yayi har yana riƙe ciki ya ce, "Tab, ai wallahi yayi miki nisa. Oga dama ɗaya yake ba wa mutum, in ta riga ta wuce ka zai tafi kan wani ne. Duk yadda ka ga ɗan adam kar ka wulaƙanta shi domin baka san irin baiwar da Allah ya yi masa ba. Shi yasa Ubangiji ya ce ka karrama ɗan adam. To mu yanzu in kana da shi kai ne mutum, in kuwa baka da shi kai da banza duk ɗaya ne. Abin da nake so ki fahimta, in har mutum yana da kyakkyawar sana'a zai ga mutuncinki, to ki yarda ki aure shi, amma son duniya ya yi miki yawa a rai. Tashi mama ta ce, "Wai kai lafiyar ka? Wannan zancen bakinka sari gatari. Ta ina ya yi mata nisa? Ai shi aure nufin Allah ne. In Allah ya nufa ba makawa sai ya faru, a yau sai ya ganta har ya bata dama ta ƙi. Kai ba na son baƙin baki fa. Yawa ba ni na haife ka ba, da asibiti na haife ka Alƙur'an cewa zan canza min kai akai. Yaro ba lafazi mai kyau ga 'yan uwansa." Gyara tsayuwarsa ya ce, "Mama, ina baƙon da na yi har ya zo gidan nan ya yi sati 2 kika kore shi ke da Ni'ima, kuma kika dinga ƙyamarsa. Har idan yayi wa Ni'ima magana kika fito kika faɗa mishi ba shi ba ƴarki. Ranar da kika ce mai za ki kai shi gun 'yan sanda ya bar gidan nan, yayi ya dawo ya dinga faɗa kuka sami saɓani, to ba kowa ba ne face Jeje. Yayi haka ne domin ya gane mai son sa don Allah, ke da ƴarki kuka faɗi jarabawar da ya yi muku." Ai kafin ya ƙarasa ta ɗauki ice ta bi shi a guje. Fita ya yi cikin sauri, Ni'ima ta riƙo ta. "Mama dawo, kin ga akwai 'yan sa ido a ƙofar gida." Wallahi Ni'ima da kin ƙyale ni da na fasa mai kai da baki. Wato ban san cewa kana iya haifar ɗa a cikinka bai ne maka baƙin ciki ba sai yanzu. Maimakon ya faɗa mana ko wane ne sai ya rufe mu. Sai ta fashe da kuka, anya ba aljanu akan Sagir. Yayin ya shigo ya ce, "Lafiyar ɗana ƙalau, yayi abin da ya dace. Wannan darasi ne gare ku 'yan baya. Ba a ganin mutum a wulaƙanta. Kalli ya ban kujerar Makka da gida a GRA saboda kyautata mai da na yi don Allah. Kuma daman halinki ya ishe ni, aure zan yi yasin." Dafa ƙirji ta yi jin alkhairin da ya yi masa, sai ta ɗora hannu aka ta rushe da ihu. Motoci ne manya-manya, Benz black color. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san sun lashe maƙudan kuɗaɗe. Duk inda suka wuce sai an bi su da kallo. Tafiya suke a jere, layin su Samha suka tsaya. Sagir ne ya fito domin tambaya. Safira da Shamsiya da Surayya sun fito domin za su je kasuwa. Ya ce, "Assalamu alaikum, don Allah tambaya nake." Kallonsa suke sun saki baki ga waɗannan manya-manyan motocin. Fari Hamziya ta yi burinta zai cika, cikin isa ta ce, "Allah ya sa mun sani." Bai kula da abin da take ba ya ce, "Gidan Hajiya Zulai muke nema." Wani yawu mai kauri Hamziya ta haɗe ta ce, "Gidanmu ne, amma malama kuke nema da waɗannan iyayen motocin haka?" Zura hannu ya aljihu ya ce, "Lefe muka kawo." Gumi ne ya wanke ta, cikinta ya karta domin ta san ita dai Samha aka kawo wa kuɗi ba ita ba ko Surayya. To saurayin Samha talaka ne, a gaskiya sai dai 'yan ɓatan kai suka yi. Wani banzan kallo ya yi mata domin shi mutum nan da bai fiye son shishshigi ba. Ya nufi gun motarsa, magana ya wasu Hajiya Salima da Anta Zuwaira, sai Hajiya Zubaida suka fito. Ƙoƙarin fita Suhaila ta amma Barista Kamal ya sa ki a motar ya ce, "Ba za ki fita ba in har baki ban amsa ta ba." Dafe kanta ta ce, "Please ya barista, ka bar ni in tafi, zuwa dare zan maka magana ta WhatsApp."
Ba don ya so ba ya ce, "Da gaske kike?" Murmushi ta ce, "I promise to you." To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Yaɗin Mage, wanda Ummu Yasmin ta rubuta. Ni taku Hafsat Idris Mai Gwanjo, ni ce nake karanto muku. Kar ku manta, idan wannan ne karanku na farko zuwa YouTube channel ɗina, ku danna subscribe, like, ku rinƙa sharing group group. Na gode.